Wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haka da kuma sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokacin inda za mu gabatar da shugabanni da kaddamar da ƙungiyar zawara da haɗa auren sunna ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wanda a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Sa'idu Muhammad Koshe za ta kaddamar da shugabanni wa'annan anguwanni, tun daga anguwar Janar Ali Muhammad Gusau, anguwar Malam Ibrahim Wakala, anguwar Yarima. Don Allah ku ɗan saurara. Wanda aka tara shugabanni domin gabatar da maudu'ai da gabatar da wannan ƙungiya rassanta a cikin wannan gari na Gusau. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu fara buɗe wannan taro mai albarka da addu'a, wanda za a saurara daga bakin Malam Musbahu Ƙaura, na'ibin masallacin a Darul Qadiriyya da ke dabra da FMC da ke nan cikin garin Gusau, domin ya buɗe wannan taro mai albarka da addu'a.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك
Muna yawan shugabanninmu barka da zuwa a wajen wannan taro mai albarka, irin shi kan shi mai masaukin baƙi, Alhaji Lawali Lala Gusau, datti da sauran mazan jiya, muna godiya, da malamanmu irin su Malam Imam Musa Kura, limamin masallacin Juma'a na biyu da ke garin Kwatarkwashi, kuma mataimakin shugaban ƙungiyar zaura da auren sunna ta ƙasa reshen jihar Zamfara, shi ma yana a wannan wuri, muna mashi barka da zuwa, da shi da mukarrabansa irin su Muhassinu Musa Kura da kuma Usman Muhammad, wato hakimin Dawada Madaba, muna mashi barka da zuwa, da kuma Malam Musubahu da kuma coordinator na hukumar Human Rights ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Comrade a Salisu Umar Janyau, da kuma ma'ajin wannan ƙungiya, wato Alhaji Abubakar Ahmad Jauri, muna mashi barka da zuwa, da kuma malamanmu Malama Aisha Mahi, da dai sauran waɗanda lokaci ba zai ba mu damar mu ambace su ba. Dukkaninsu muna musu barka da zuwa da fatar Allah shi mai da kowa gidansa lafiya. Abu na gaba, jawabin maraba da baki da za a saurara daga bakin shugaban ƙungiyar zaura da 'yan mata ta wannan anguwa ta Janar Ali Muhammad Gusau, wato Malama Aisha anguwar Janar Ali Gusau, wadda ita ce za ta zo ta yi jawabin maraba da baki a daidai wannan lokacin.
Ina ma manyan bakin mu barka da zuwa, da babanmu shugaban wannan makaranta Alhaji Lawali Lala, Ubangiji Allah ya bashi lafiya mai ɗorewa. Bayan haka, ina godiya ga 'yan uwa mata da suka ba mu haɗin kai na wannan amsa goron gayyata na wannan ƙungiya mai ƙungiyar kyautata ƙungiyar zawara da haɗa auren sunna ta jihar Zamfara da taimako akan marasa ƙarfi da marayu. To Ubangiji Allah ya saka mu kowa da mafi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na miƙe tsaye na domin in yi jawabin makasudin tara wannan taro, kuma a kasancewa ta ɗan ƙarami cikin waɗannan shehannan malamai, sai na ga bisa ɗa'a ɗaya sa zan yi wannan. Abinda kun ka ji daga gerin na kuskure, to laihina ne, abinda ne daidai kuma waƙa ce daga Allah. Allah shi ba mu nasara. Hakikanin gaskiya, waɗannan shugabanni, musamman shugaban gwamnatin jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare, Allah shi ƙara mashi albarka, Allah ya taimake shi da wannan ƙuduri da ya yi na cewa zai tallafa mana. Wajen shekara 20 ana wanga aiki, al'umma sun sha tallafawa, shi ma zai shigo cikin sahu. Abin da ya bamu, Allah ya sa ya isa ga kowa, kuma kowa ya amfani da shi, kuma ya aure na gaskiya kawai da shugaban mu kai ta kira. Bayan haka nan, ina tabbata muku makasudin zuwa wannan taro domin a ƙaddamar da wannan ƙungiya ta wannan yanki ta unguwar Yarima reshen Galadima, domin a ba shugabannin wannan yanki amana su ci gaba da aiki. Kasancewa wannan ƙungiya, inda ba aiki aka yi na Allah ba, shekara 20 da yanzu ta wace, kuma babu wanda adda albashi cikin wannan wurin.
Ku da za a ƙaddamarwa, na san shugabanninmu za su jawo hankalinku, musamman bulala da za a yi mana ba ta doki ba, ta aya da Alƙur'ani da hadisai da hujjoji. Don haka Allah shi tabbatar mana da mahihicin alkhairi. Muna yin wannan aiki ba don komi ba, don samun yardar Allah. Allah shi sa mu dace, ya taimake mu da abin da muke gudanar.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gaisuwa ta addinin Musulunci, ina yi mana fatan alkhairi da wayannan huskoki manya-manya da kuma ainihin su kansu abin nan jawarawa da ainihin 'yan mata wanda suka halarci wannan wuri din, wanda yake taron ya ba da mamaki ƙwarai da gaske. Muna fatan abin da muke nema a wannan ƙungiya din Allah ya tabbatar da shi, musamman shi mai wannan makaranta din, Alhaji Lawali Lala, wanda yake muna fata Allah ƙara masa lafiya. Ni kurin abin da zan cewa cikin minti 10, abin da ya shahi wannan ƙungiya ne, wannan ƙungiya mai albarka wadda shekara da shekaru wadda cewa za ka yi bana ta faru. A daɗaɗɗen ƙungiya ce, muna ta aiki a cikinta, wanda mun kafa ta ne ko an tabbatar da ita ne don taimakon jawarawa. Allah ya san jawarawa da muke da su a cikin jihar Zamfara, in ka jera tan tebur 10 tana cika su. Musamman da wuya ka wuce gida ɗaya, biyu, ba ka samu inda jawara take, biyu ko uku. Musamman kuma 'yan mata, wanda in ka bibiye 'yan mata har akwai mai shekara 30, har mai shekara 30 da wani abu da biyar, wadda ba ta yi aure ba, duk ga su nan a cikin garin Gusau. To wannan musiba ce wadda yake ba ƙarama ba, wanda in ba irin wannan ƙungiyar, to al'amari sai lalace. Kuma wata ba ta iya bayyanar da kanta har a ganta a ce ana so in ba tare da irin wannan ƙungiyar ba. Tana cikin gida ba wanda ya ganta, sannan ga irin su waje ba su da adadi. To da irin ta ne sai ga zan sauƙi, Allah ɗaya ya san wanda muka aurar. Kuma ofishin da muke da shi, wanda in ba dan irin jiha dai ga ta ga take bai ci jihar Zamfara, wata jiha ce wadda wannan magana da nake faɗi, to ko da cikin ruwa nika noma na ko na yi tsambare ba a ganewa. Tun da ni ɗan jihar Zamfara ne, ɗan cikin gida wanda kake ɗan jihar Zamfara. Saboda haka in ne faɗi aibin mu, to kan mu ne ni taɓa. Wata jiha ce ga ta da ga take. In ba dan jiha irin wannan ga ta ga yadda take ba, to yanzu wata ƙungiyar ko ofis na dindindin ba mu da shi. Ofis wanga na dindindin ba mu da shi. Wanda musiba ce ba ƙarama ba, in ka dibi aikin ƙungiyar. Kusan kwana ɗaya ga na biyu sai ka iske mun je mun ɗaura wani aure. An samu wani mai so ya ga hoto ya gani, an je an kai shi gidan iyayenta, ta yi ita ta yi. Wani bi su ba mu dama mu ɗaura auren, wani bi su can su ɗaura auren su. Dama mu shiga tsakani ne kurum muke. Ba mu an shi ma uwaye 'ya'yansu ba ne ko kuma matan da suke da su. A mu dai shigo tsakani ne. In uwayen suka ce kai mun ba ku dama ku je ku ɗaura mata aure, to yanzu kana ganin wanda ka san kiɗin ganga da lauje yanzu ana huje ta. To haka nan mu ɗaura auren mu yake. In an zanna ko dai da kuɗi a yi ko ba kuɗi a yi. In kana da kuɗin sadaki, kowa san akwai na kada akwai ajala. Duk wanda ya je ɗaura aure ya je liman na cewa na kada ko ajala ko, to ko ajala muna yi a ɗaura aure. Ba ka da ko taro ga hannu, a biyo ka lamuni, za ka bayar lokaci kaza. Wallahi ko ba ko taro muna ɗaura aure. Don ɗai auren ya a ci gaba da yin shi. Kuma ko ba tabarma, mu dai ɗaura auren ka miƙa da abokan kai ka san yadda za ka yi da ita. To duk mun saba haka nan. To kaga wa masu wannan aiki, mu aikin gwamnati ne muka yi. Don gwamnati a daidai ta wannan aikin. Yanzu labari ya same ni, ban tabbatar ba, don ga wani ya ce ai labari ne. Gwamnatin jihar Kano an ce Wannan lokacin za ta aurar da mace 2,000, jawara 2,000. To ga mu muna da ɗan ma 500 wanda mu ambaci cewa da a ce mutanen jihar Zamfara suna fitar da zakka tsakaninsu da Allah da ya kamata. Mu zakka tiriliyan 1, mai tiriliyan 2 ya riƙe abu ta yi ce ya ba 'yan uwa ne, mai uku ya ba 'yan uwa ne, mai huɗu, mai biyu ya ba su. Amma dai a ba ga ƙungiyar zakka tiriliyan 1, ba tiriliyan 1 muka ce a ba mu ba, a zakata dai. To na rantse da Allah, in aka ba mu zakka tiriliyan 1, muna iya aurar da 'yan mata jawara 1,000 nan jihar Zamfara da zakka tiriliyan 1. Sannan duk membobin muna iya sai musu mota kowa ya hau. Sannan duk jawara ga 1,000 muna iya ba su jari duk cikin zakka. In kuma ka yi musu faɗa ma zakka. Abinda an zakka tiriliyan 1, biliyan 25. Biliyan 25 shi an zakka tiriliyan 1. To a ba mu ma biliyan 5, ka ga wanda za a yi. Duk abin da na faɗi komi yana yi. Har sakataren hawa, har PRO hawa ga 'yan jarida duk a saya musu motoci. Na rantse da Allah biliyan 1 na isa.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah da ya haɗa mu nan fuskokinmu maza da mata. Allah ka anshi ayyukanmu. Malam ya yi jawabi, Allah ya saka mai alkhairi. Cikin jawabin malam ya ce mutum ya isko shi kura. Ni ko na san bai yiwa. Mutum ya isko shi kura ya tura mai kura, kaga ai kuma an samu matsala.
Sai ka ɗan ƙara.
To, ka isko shi kura ya tura ma kura. Aka maka Allah, malami ya ce ka isko shi, ya san abin da ya taka wallahi. Mutum ya tai. Allah ya sa. Alhamdulillah, aure, muhimmancin aure ga rayuwa ta musulmi kowa ya sani. An kira maza su yi aure, an kira mata su yi aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man tazawwaja faqad istakmala bi nisfi dinihi, falyattaqillaha bi nisfi al-akhir." Duk wanda ya aure ya cika rabin addinin shi na zuwa aljanna. Yanzu rabi ake nema ya kawo ya je aljanna. Aisha tana gayyatar maza da cewa su yi aure. Ta ce, "Tazawwaju ya ma'ashar rijal, fa inna nisaa ya'tina bil khair." Kai 'yan maza, ku tabbatar da kuna yin aure domin mata suna zuwa da alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aure, yake cewa, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni." Aure sunnata ne, wanda ba ya tare da, wanda bai aure ba ruwana da shi, in ji manzon Allah. Aure, wani hadisi ma Allah annabi na cewa, "Man tazawwaja lillahi fa kana haqqan ala Allah ta'ala aunahu." Duk wanda ya aure don Allah, namiji ko mace, annabi ya ce haƙƙin Allah ne, ya yi alƙawari sai ya taimake shi. Aure sunna ce ta annabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Arba'un min sunanil mursalin." Abubuwa guda huɗu sunna ce ta annabawa. At-ta'attub, sa turare, sunna ce ta annabawa. Wa nikah, aure sunna ce ta annabawa. Wa siwak, sannan da asawaki, sunna ce ta annabawa. Sai dai yanzu matsalar da aka samu, an samu wasu mata su nema aure zagon ƙasa, su nema sunnan manzon Allah zagon ƙasa. Sannan an samu wasu maza su nema sunnan manzon Allah zagon ƙasa. Me yasa? Za ka samu wata an aure ta, abinda za ta yi ma miji na cutarwa har sai ya sa maza suna jin tsoron aure. Za ka samu wani ɓangare na mata, wasu maza abinda suka yi ma matansu na cutarwa har sai ya sa mata suna jin tsoron su yi aure. Don Allah, babu musiba irin ya zanto da makwabci da makwabci babu wanda ya amince ma wani. Mata makwabtan maza ne, maza makwabtan mata ne. Wallahi akwai matar da saboda tsoron sharrin maza har ta yi alƙawari ba ta sake aure, saboda an cutar da ita, an cutar da ita, an cutar da ita, har tsoron ta kai ta yi aure, har ta kai ta yi ma maza bugu guda. Abin da take ɗauka maza gaba ɗaya mayaudara ne. Akwai wanda ita kuma illar da take ma miji, Da sharrin da take ma miji har ya sa maza suna jin tsoron auren mata. Yanzu in za a yi aure, tsoron tsoro ake yi. Ita matar tsoron ta kai ta faɗa ma mugu, shi kuma mijin tsoron yake ya faɗa ma mugunya. Babu wanda ya amince da wani. Don Allah, wace irin rayuwa ce? Ya kamata mu gyara, 'yan uwa musulmi. Annabi na cewa Allahu Allah fin nisa. Ina gama ku da Allah maza, ina gama ku da Allah maza, ku ji tsoron Allah, kar ku walakantar da mata. Wani hadisi ya ce babu mai walakantar da mata sai walakantacce. Walakantacce ɗai zai walakantar da mata, dan mata iyayenka ne. Don haka mata, in za ki yi aure, ki yi niyyar auren nan don Allah kuma ibada. Ki yi niyyar ibada ce kuma don Allah. Na so ka dibi irin yadda matan sahabbai suke zaune da mazansu, ka dibi irin tabi'ai, tarihin yadda suke zaune da mazansu. Mu kyautata ma namiji, namiji ya kyautata ma mace, sai kowa ya samu riba wurin Allah da riba duniya. Wani hadisi na cewa mustafadal mumin min khairin ba'da taqwa khairun min zawjatin salihah. Duk abin da zaka samu duniya, in dai kana da imani, babu wani abu wanda zaka samu duniya na jin daɗi irin Allah ya baka mata ta ƙwarai.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وشفينا ومولانا محمد. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Manyan jagorori, shugabanni da mahalarta wannan zama, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci ta ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, kasancewar manyan malamai sun riga sun gabatar da duk abin da ake son a isar a wannan zama, kasancewar da cewa an kai in ɗan yi ta'aliki ga abin da ya shafi abin da malamai suka ce, kasancewar shi wannan maudu'i da aka bayar yana ishara akan wannan maudu'i da an ka bani, cewan ladabin mata zuwa mazajensu. In mun lura da jawabin da malam ya yi, wannan yana daga alaƙuwa da ladabin ita wannan mar'atu saliha ga mijinta da waɗannan shawarwari da suke ta yi wa kajunansu. Alhamdulillah, ‘yan uwa musulmi, kamar yadda malami na farko ya fara gabatarwa akan abin da ya shafi sauƙaƙar da sadaki da kuma kawo nashi hujjoji, wanda ma'aiki alaihi salatu wassalam a hadisi yake cewa mafi albarka aure shine wanda an haƙaranta sadakinsa, wanda an kai sauƙi a cikin sadakinsa, shine aure wanda mafi albarka, mafi alkhairi. To muna kira ga iyaye mata da iyaye maza su kasance suna kwatantawa, ana sauƙaƙawa ga abin da ya shafi sadaki. To wannan sai ka ga cewa ana ruguguwa a cikin gidanka, ana ruguguwa ga 'ya'yanka cewa gidan wani ba a tsanantawa, ba a da buƙatar lehe, sannan kuma ga sadaki ba a tsanantawa. To wannan sai haka an samu sauƙi nan take, sai haka 'ya'yan ɗiyanka suna ƙarewa. Haka ga abin da malam ya ishara da shi, shi ma malami na biyu, ga wacce take son ta samu irin wannan garaɓasa, ta samu miji wanda an nagari, ta samu inda za ta samu hutawa, iyayenta su samu hutawa. To ni kuma a nan isharar da zan yi, ta zamo mai biyayya ga iyayenta. Kasancewar za ka samu wata abubuwan da tamma iyayenta ne ke bibiyar zama aurenta, ba ta bin umarnin iyayenta ko misƙala zarrati, duk abin da ta ga dama shi take yi. To yana da kyau a kasance masu bin umarnin iyaye. To idan an ka kasance masu bin umarnin iyaye, shi zai sa idan an je gidan miji ya zamto ana biyar umarnin miji. Amma da ya kasance tun matakin gida ana saba ma umarnin iyaye, to za ka ga da an je irin wannan abu za a kwaikwayawa ga miji, shi ko miji ba zai ɗauki irin wannan ba, za ka ga zama bai ɗore ba. Abin da zai tabbatar ma da irin wannan, idan kina son ki samu kyakkyawan mu'amala da mijinki, ki samu kyakkyawan mu'amala da iyayen mijinki, to Ki zamto mai tarbiyya, ki zamto mai da'a, ki zamto mai ladabi ga mijin naki. To wannan shi zai sa ko da wani abu ya shiga tsakaninki da shi, sai ki ga in ma magana ta je wurin magabata, za a ce, "Kai, lalle wance sai dai zuwan ƙaddarori, amma ba haka take ba." Saboda ni an san kina biye, kina biye, kina biye, kina mai da'a sau da kafa ga mijinki. Ma'aiki alaihi salatu wassalamu yana cewa, "Lil mar'ati suturan," ita mace sutura biyu ne gare ta kawai, alqabru wal zawji, da kabari da miji. Mace ba ta da wata sutura. Duk wani leshi da zaki ɗinka, duk wata atamfa da zaki ɗinka, duk wani kayan ƙyalƙyali ko farar dogon sutura da zaki sanya, ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce ba su ne suturarki ba. Abinda as suturarki mijin ne, abinda as suturarki ta ƙarshe kabarin ne. Ba ki da abin da zaki dogogo da shi a duniya in ba miji ba. To ya kasance kin zamo mai da'a, mai biyayya ga mijinki, to sai ki ƙare lafiya da Allah subhanahu wata'ala, kuma ki ƙare lafiya ga rayuwarki ta duniya.
Wannan saƙo ne zan isar ga matan jihar Zamfara. Na biyu, da 'yan siyasar jihar Zamfara, tun daga mai girma Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura zuwa ga zaɓaɓɓen gwamna mai girma Dr. Dauda Lawal Dare, da kuma ainihin masu kuɗin jihar Zamfara, da wasu kaɗan daga cikin malaman jihar Zamfara masu shiga shigola ga inda ba a shigar da su ba. Na farko, ina kira ga 'yan siyasar jihar Zamfara su sani nan saƙo ne na matan unguwar Malam Wakala kaɗai, wanda yake duk abin da muke tattaunawa muna yin shi duniya na kallo kai tsaye, ba muna yin cikin akulkin kaji ba ko cikin keji, muna yin shi ga ta sarautar Lakushewa Kano. Wannan tahiya tahiya ce kamar ta shiga jirgin Annabi Nuhu alaihi salam, wanda yake tahiya ce ta jihadi fi sabilillah. Maganar jawaran jihar Zamfara wato babban magana ce, ba ƙaramin magana ba ce, wanda yake muna cikin halin ha'ula'i, muna cikin halin rashin tausayi, muna cikin halin rashin taimako. Kasancewar magana ta ga 'yan siyasar jihar Zamfara, tallafin da suke bayarwa bai isa ga marasa galihu, yana isa ga masu galihu ne kawai. Mata, ko tallafin da 'yan siyasa ka ba yana kai gare ku? To yin haka ba adalci ba ne, wannan zalunci ne. Wanda yake matan jihar Zamfara suna ɗaya daga cikin sitiyarin mota na tuka akalar ta gwamnatin jihar Zamfara, na tuka akalar ta yadda siyasa ta jihar Zamfara. Wanda ke matan unguwar Malam Wakala, kuna da ƙuri'un jihar ƙuri'a, kuna takardun jihar ƙuri'a, kuna da katin ƙasa. Tallafin da 'yan siyasa ke ba ana kai gare ku? To rijiya tana ba da ruwa amma guga tana hanawa, kuma daga yanzu ba mu yarda da wannan ba. Guguwa ce ta neman 'yanci. A matsayina na shugaban kare 'yancin ɗan adam, ƙungiya ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wanda ita ce gayyatar da an kai min ta karo na huɗu, kuma na shiga. Dama ɗan banza biyu ne, da wanda an ka kira ya ƙi zowa, da an ka kira wai ba a kira shi ba ya zo. To wannan tahiya na shigo kuma an shigar da ni, kuma tahiya babu gudu babu ja da baya. Muna nan muna tattara makamanmu na yaƙin neman 'yanci, don muna da 'yancin, kuma dole mu kare mu kanmu 'yancin kanmu. Wannan taro na unguwar Malam Wakala, ina so 'yan siyasar jihar Zamfara su sani, wato za mu ƙaddamar da gangamin taron jawarawa na jihar Zamfara a dandalin Alhaji su koya a cikin garin Gusau, wanda ke duk zawaranta a jihar Zamfara wadda ba ta da 'yanci za mu haɗa su mu faɗa ma duniya 'yanci muke nema, don a haɗa mu da 'yancin. Wanda yake idan aka ce 'yan siyasa ga tallafin 'yan siyasa, kowa ya sani mai girma tsohon gwamnan jihar Zamfara Dr. Abdulaziz Yari yana ɓannan kuɗi kamar ɓannan iska, amma ba mu sani ba mu jawarawan jihar Zamfara, ko kun sani? To saƙon Abdulaziz Yari bai kawo gare mu ba mu, bai kawo ƙungiyar jawarawan jihar Zamfara ba, bai kawo ga ƙungiyar kula da marasa galihu jihar Zamfara ba ko kaɗan. Mai girma Matawallen Maradun birnin ƙasa Hausa yana ba da saƙon tallafi, amma bai kawo ƙungiyar jawarawan jihar Zamfara ba. Ko ma da yake gwamnan ya ba da tallafin kuɗi, ina ganin wajen kusan miliyan 40 A da bakwai.
da bakwai.
Wasu azzalumai sun canye sun hana, kuma Allah ya isa. Gane hakkin ba mu barin hakkin. Za mu dawo neman hakkin mu kai tsaye. Mai girma ƙaramin ministan tsaro, ka sani wannan sako ne kuma zai isa gare ka. Ka dawo inda sun ka an hakkin nan ka ce a ba ƙungiyar zaura ba ta ba mu ba.
Wanda yake ya kamata ka dawo da ka aika an ka ce a baya, ya kamata ka yi supervision, ka tabbatar da abun ya kai ko bai kai ba. Wannan sako na uku zuwa ga mai girma Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura, limamin canji na jihar Zamfara, wanda ya kaddamar shari'ar musulunci a jihar Zamfara. In dai musulunci ake magana, musulunci adalci ya tanada, ba a yi ma jawaran jihar Zamfara adalci ba. Wanda yake su ne ke tura mota ta tashi ta ba su da hayaki. Kowa ya sani a jihar Zamfara mata suke zaɓe, mata suke juya akalar gwamnatin jihar Zamfara. Muna kira ga mai girma Dokta Dauda Lawal Dare, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Zamfara. Akwai lokacin da ya ce zai ba da tallafi a aurar da mata zaware a jihar Zamfara, a karkatar da akalar wannan tallafi ya faɗa ba ƙungiyar zawaren jihar Zamfara ba. Kuma yin haka ba adalci ba ne ba. Idan adalci aka yi, ya aka yi magana zawarawa, an san shugabannin zawara na jihar Zamfara. Don me za a neme su yaye yaye? Ba daidai ba ne. An san su, an san inda su, kuma duniya ta san su. Idan an ce tallafi za a yi, a neme su. In ana neman tallafa ma ɗa, a nemi uba ne ko a nemi mai gidan shi. Ashe idan an ba wani ɗan gehe can, ɗan koren fage, wa zai ba? Zai jawo nashi. Tallafin da an ka bayar na aurar da mata a jihar Zamfara, ƙungiyar haɗa auren sunna da ƙungiyar mata na jihar Zamfara, ina so in yi tambaya, tallafin ya kawo gare ku? Tsakaninku da Allah ku faɗi gaskiya, kar ku yi zalunci, ya kawo gare ku? To wannan guguwa ce ta neman yanci, ba za mu taɓa yadda ba, ba za mu taɓa lamuncewa ba. Kuma mun san wannan magana da muka yi saƙo ce, ko wani hilali ya sani. Duk wanda ya daidai ya sani kuma zai ji kuma zai gani. Saboda haka daga yanzu ba za mu yadda ba. Muna kira ga mai girma gwamnan jihar Zamfara, ka san mu, ka san ko su wa mu, kuma ka san amanar mu, kuma wayannan muhimman mutane da na gani irin su Liman Ahmad Musa Kura, akwai limaman masallatan Juma'a daban-daban da na'ibai, akwai muhimman mutane da na gani. Wayannan mutane mu mun yarda da su, mun san masu amana ne, ƙungiyar jawara ta da su ta san masu amana ne, kuma sun ba su wakilci ko ba ku ba su ba? Kun yarda da su? To su ne wayanda jawaran jihar Zamfara sun yarda da su. Idan an ci amana, wanda ya ba da sako ya ci amana, ba wanda an ka ba ba, don ba a ba inda ya dace ba. Idan za a ba da sako a madadin jawaran jihar Zamfara, mun ce a ba wayannan mutane, jawaran jihar Zamfara su ce a ba wannan mutane. Sako na kusan ƙarshe ga masu kuɗin jihar Zamfara, ina kira ga masu kuɗin jihar Zamfara, dukkan matan da kuka gani nan kun san ba masu yanci ba ne, matan da adda yanci ba su wannan wuri. Kuna can kun keɓe abinku, kun killace abinku, kuna maso da sun ga dama. To wannan ba su da yanci, mu ko mun shigo don mu nema musu yanci. Ku sa jin tsoron Allah, ku sani dukiyar da Allah ya baku, kamar yadda wannan malam mai wa'azi ya faɗi, dukiyar duk da Allah ya baka ita za ta ƙare ko ka mutu ka batta, ko baka san suwa za su ci dukiyar ba. Ka yi taimako sanda taimakon zai isa kuma zai taimake ka, kamar sadaqatul jariya ce. Kuma ku sani mun yarda da Allah, mun san Allah shi adda mahita, shi adda madogara, kuma Allah zai isa muna. Kuma mun san Allah subhanahu wataala ya ce kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atin kasiratin bi iznillah, Allahu ma'as sabirin. Gaskiya ne wata jama'a ƴar kaɗan walaƙantatta, amma ga ganin idon mutane ba ga Allah subhanahu wataala ba, za ta rinjaye mai yawa ba da komi ba illa bi iznillah, sai da yardar Allah subhanahu wataala. Sako na ƙarshe shine zuwa ga ainihin malaman addini na jihar Zamfara. Ina kira ga malaman mu na addinin jihar Zamfara, mu sa jin tsoron Allah ga dukkan al'amuran mu, mu bar shishigi, mu bar son neman suna, mu bar son fadanci, mu bar son kushe wani don mu raya kanmu. Idan mun isa inda ake isar da sako, mu isar da saƙon Allah, don Allah bai kwana bai angaje, yana kallo. Idan ka je inda aka ce ana neman ƙungiyar haɗa auren sunna, kai malam ka matso gaba, kar ka yi babban banga da rawani da babban riga da dogon talbaha ka ce a rabu da wancan ko ai mu ne. Allah ya ce yin haka zalunci ne, ba adalci ba ne. Kuma idan muka ji ko muka gani, ba za mu ji kunya ba, za mu ƙalubalance ka, saboda an ce wa man lam yahkum bima anzalallah, an ce duk mutumin da ya zartar da hukunci ba da Allah ya ce a yi ba, Allah ga abin da ya ce a yi da shi. Malamai malaman Allah ne, kuma sun san addini, kuma sun san Allah. Bisa ga haka, daga yau
Insha Allah muna faɗa ma ƙungiyar matan aure, matan zauren jihar Zamfara da kuma haɗa auren sunna ta jihar Zamfara, mun shirya tsaf wajen nema muku gudunmuwa da agaji da kuma kare haƙƙoƙanku, da duk inda ake so a zalunce ku, da izinin Allah ba za mu bari ba, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Assalamu alaikum.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Manyan baƙi, malamanmu da limamanmu, muna godiya ƙwarai da gaske. Shugabannin wannan ƙungiya ta haɗa auren sunna ta jihar Zamfara, muna godiya ƙwarai da gaske bisa ƙoƙarin da kuka yi na buɗe wannan reshe na wannan ƙungiya a wannan unguwa tamu, unguwar Wairima ko kuma unguwar Janar Aliyu Gusau. Muna godiya ƙwarai da gaske. Da yake ni kaina ina shugabantar wata ƙungiya a bikin wannan ƙungiya ta haɗa auren sunna, wato ƙungiyar kyautata zamantakewa ta auren sunna ta jihar Zamfara, wanda tahiyar mu ta yi nisa har mun rubuta bill mun kai wa majalisar dokoki ta jihar Zamfara. Mun ziyarci limamanmu da malumanmu da sarakunanmu na jihar Zamfara domin su ba wannan tafiya tamu goyon baya. Amma har yanzu majalisar dokoki ba ta passing na wannan bill bai zama doka. Dokar da muke so a yi na rage bidi'o'i ga auratayya, domin da inda aka hito shekara 35 zuwa 40, lehen ya mace ko da gidan sarki za a kai ta, ko da gidan liman za a kai ta, bai wuce turmi 10 zuwa turmi 12, bai wuce ƙwallo ɗaya zuwa ƙwallo biyu. To amma yanzu abubuwan sun canza. A nan ƙaramar hukumar ta Zurmi an samu wanda ya yi lehe akwati 32 ya haɗa da mota. To idan an ce shugaban human rights zai je auri ƙanwata, to akwati nawa zai kai? Da yawa samarinmu inda aka hito ba su wuce shekara 18 zuwa 20 sun yi aure. Da zuwa 'yan matanmu na shekarun da suka gabata ba su wuce shekara 18 zuwa 20 sun yi aure. Amma yanzu saboda tsadar auren, za ka ga yaranmu matasa sun kama hanya da kabu-kabu zuwa Legas, wasu su wuce har Ghana, waɗansu su je ba su dawo ba, mota ta buge su. Da yawa in ka tare su ka tambaye su me za su nema, neman dukiya domin an sa ranar auren su ko kuma suna da buƙatar aure, domin auren ya yi tsada. A jihar Zamfara, in ban da wannan ƙungiya ta hito take ƙayyade abubuwa na auren sunna, to 500,000 ba za su iya maka aure ba. Tsakanin wani abu da ake cewa CI love, a sai lemu, a sai ruwa, a sai minti, a sai cingam, duk abubuwa waɗanda ba su da wani amfani ga rayuwar ɗan adam a cikin shi ma, kuma suna karya mana tattalin arziki, wanda duk ba a Zamfara ake yin su ba, daga wurin surare ne ake yin su, ana kawo mana, muna ɓadda kuɗin mu a kansu. So muna ta ƙoƙarin ganin cewa ku mata dama ku kuke ba da gudunmawa akan waɗannan abubuwa. Idan kun ba da goyon baya, to insha Allahu ‘ya'yanku ba za su daɗe ba su samu mazan aure ba, idan an rage abubuwan da ake kashewa na rayuwa na kawowa wajen aure, da CI love, da ranar cin hwara, da ranar cin gala, da ranar hitar 'yan ƙauye, da ranar hitar Larabawa, da ranar hitar Yarbawa, yanzu an ma hitar girama na gani. Wannan duk abubuwa ne masu cin kuɗi. Kuma aure mai albarka, malamai sun ce aure mai albarka wanda ba a wahala ba, ba a wahala ba. Kuma malam ya ce aure sadakin nan shine aure. Daga ko da 5,000 aka yi sadakin nan shine aure. Duk sauran abubuwan nan duk ku ne kuka kike samu da su. An kai ma wancan 200,000, don me za a kama ɗaya 100,000? Muna fatar mata ku ba mu gudunmawa game da wannan abubuwa, domin duk wanda adda ɗiya bai fatar ta shekara 25 tana gaban shi bai ba tare da ya aure da ita ba. Saboda gudunmawa da kuke bayarwa, Akwai wani malami da muka je muka kai mai ziyara ta gabatar da wannan ƙungiya tamu, yake gaya mana yanzu ya gama wani case, wani mutum da 'ya'yan shi guda da matan shi guda biyu da 'ya'yan shi guda bakwai. Matar ta sa shi gaba zai aure da ɗiyarsa, ya sai da gidan. Wanda ya sai gidan ya zo ya uzuru masu cewa su tashi su ba shi gida, kuma sun aure da ɗiyar saboda sayan kayan ɗaki. Wanda cikin ƙabilar duk Najeriya babu mai wahala aure irin Bahaushe. Babu wanda za ka aure ɗiyar shi ka ce sai ka sai mishi gado, sai ka sai mai katifa, sai ka sai mai magi, sai ka sai mai man gyaɗa da manja, hatta da wata atamfa uwan miji da rigar uwan miji. Duk Bahaushe ɗaya ke wannan al'ada. Kuma Bahaushe ɗaya ke al'adar zuwa sai an je an ga ɗaki, ɗaki biyu ne, falo nawa ne, falo ya yi kaɗan, a buɗe falo, ai kaza. Wani sa'in ma ta nan auren, magana auren ke lalacewa. Wata za ta shigo ta sa baƙaƙen maganganu, ta nan ma auren zai lalace. Wanda inda aka hito dukan mu gidajen uwa mu kai auren fari, amma yanzu mun mallaki gidaje. Saboda haka auren idan an yi, Allah shi zai sanya albarka a cikin abubuwan da za su shigo baya. Saboda haka muna fatar mata da Allah ku ba da wannan gudunmuwa ta rage wa'annan bidiyoyi da suke hana mazaje yin sauran aure, a rage abun nan na lehen nan da ake da abubuwan da suke biyo baya. Muna fatar kuma wannan ƙungiya za ta kawo wani wato aji wanda ake koyar da mata yadda ake zamantakewa na aure da su maza da ake zamantakewa na aure. Domin ina ganin cewa idan mace ana son ta koyi yadda ake tuya gala, za a tura ta wurin wata. Idan za a koyi yadda ake kitso, za a tura ta wurin wata. Idan za a koyi yadda ake irin abin nan na lalle, za a tura ta wurin wata. Shekarun da suka wuce, in har za a aure da wata, ana cewa je wurin gwaggonki ki kwana 7. Gwaggon nan za ta rinka nuna mata yadda ake girki, yadda ake zamantakewa, yadda ake magana, yadda ake dariya, yadda ake murmushi, yadda ake kyautata ma zane miji, yadda ake miji barka da zuwa, yadda ake gaida miji da sauransu. Amma yanzu wannan duk sun kau, duk ranar cin hwara duk ta kawar waɗannan abubuwa. Saboda haka muna fatar wannan ƙungiya za ta buɗe wani aji wanda za a dinga karantar da mutane, ko da na sati 2 zuwa 3 ne, ko da na wata 2 ne, yadda mata za su koyi yadda ake zama, yadda ake magana da miji, yadda ake dafa abinci, yadda ake tarban baki, yadda ake zama da 'yan uwan miji, yadda ake rayuwa. Domin muna ganin yadda mata suka yi yawa ƙasashen duniya yanzu, har an kai daga America shekara bara da ta wuce, wata ta zo ta ɗauki wani saurayi daga nan jihar Kano, ta aure shi, ta yi America da shi. To amma munan ne sai ga mace ta tashi cikin unguwa ba ta iya nemo kanta miji, sai dai a nemo mata miji. Ba ta ganin wanda take so ta mishi dariya ko ta nuna mishi tana so, ta jawo ra'ayin shi domin ta kulla aure tsakaninsu. A sai wani ya wata ta shigo ko wani ya shigo ya yi ƙoƙarin kulla wannan al'amari. Muna gani abubuwan da sun ci gaba da yawa, yadda mata suke posting kawunansu a social media, suna cewa su 'yan shekara nawa ne suna neman miji, su 'yan shekara kaza ne suna neman miji. Ya kamata mu ma mu farka mu bi lokacin da zamani ya kawo. Da fatan Allah ya albarkaci wannan zama namu, Allah ya jagora.
Na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, ‘yan uwana mata, kamar yadda iyayenmu suka gabata, duk bayani da ya kamata su yi mana sun mana. Amma inda cakwalin yake gare mu mu mata. Malam ya ce yi magana akan ƙarancin sadaki. Ƙarancin sadaki, babana Malam Musa Kura ya yi iya ƙarshe. Abin da ya sa ga bayanin da ya yi na ƙarancin sadaki. Idan mu uwaye mata mun ka nemi sauƙin aure, wallahi duk aure zai zo da sauƙi. Mata ana ganin mu da yawa, akwai matasa na nan dimbis waɗanda suna son aure, amma matsalolin auren sun hana su aure. Ba sadaki a matsala aure ba, babana Malam Musa, ba sadaki a matsala aure ba. Abin da a matsala aure, tsegumin aure. Wurin mace a kawo lehe, a kawo na gani ina so, shine suka turance shi wai suka ce see I love. Amma shi kenan shi ne na gani ina so. A kawo gaida uwaye, A kawo wane ne, haka tsegumin suke da yawa. A kawo kayan yini, a kawo kayan biko, a kawo kuɗin magana amarya. Bayan ka biya sadaki an ɗaura maka aure, kuma akwai wasu kattan 'yan mata da za a tura maka na sayan baki. To waɗanda abubuwan su ne nauyin aure. Idan mun ka dawo a ɓangaren uwaye mata, ita kuma uba sai ya sai gado da katifa da kujeri, sai ya so madibi, sai ya sai kuloli, sai ya sai tukane, sai ya sai, sai ya sai, sai ya sai, ko kuma sai ta saye, sai ta saye. Bayan an gama wannan, sai ta yi gara. Aƙalla gara kuɗinta suna sadakin budurwa uku. Saboda yanzu gara ta ɗiyar talaka ita ce aka yi 200,000 zuwa 3. Wannan fulawa da aka kwaɓawa ana rabawa. Akwai wani gida da mun ka je barka, bayan mun hito sai aka ce ɗan ɗan na ta kuka, sai wata makwabciya ta ce to kukan gagara ce ka an kawo shi babu gara. Wai an yi auren babu gara saboda tsegumin mu mata. Ɗan ɗan da an kayawa yana kuka, sai ta ce kukan gara ne. Don haka mata mu ne dundungun gado. Abin da naka nufi da mu ne dungun gado, mu ne uwayen miji kuma mu ne uwayen amarya. Don Allah mata, mu sauƙaƙa abubuwa, mu rangwanta abubuwa. Akwai wata makaranta da wani malami na son lalata wata yariya, sai wani malami ya taso yana cewa in banda yake ɗan iska ya tona muna asiri, ga mata nan hanya da naira ka 100 sai ka gamsar da kanka. Kin ki bayar da ɗiyarki da sadaki, ko ba mu bi tabbatawan malam ba, mu ɗan ƙara mu ce 30,000. Kin ce ai gidan wani an yi 150, to za a yi maki cikin da za ki zubar da 250 a zubar maki da shi. Ina ci gaba? Ga bakin ciki ko. Don haka duk wanda ya zo da ɗiyarki, ku yi ta a waje, ma'ana a warwashe ta. Bawa Allah ban maka kayan ɗaki, ban mi ban mi, sai abin da Allah ya hore man, kai kuma gakka ya mata amana kaci. Wata da ya wuce akwai wani matashi maraya, saboda tsegumin aure akwai budurwa sama ga 10 wadda nisan tana so ne yana son ta, amma ƙarshen gangara ga bazawara. Bazawaran nan da ya ce ya aura, ya ta iyakar yi ne ya ci da kai ne hidimar kai ne, katsar watsar ya haɗa kala 20, sai ya ce mini, anti na yi kala 20. Ni ce da aka yi ni? Sai ya ce kin ji kin ji, amma ban sa lesi ba, ban sa shadda ba. Ni ce matar da aka maka mai da ita za kai? Ya ce a ha illa masha Allah. Ce Allah ya hore muku abin da annan. Haka ta ce haka za ni ce wallahi guda a haɗin bai karawa. Ya yi iyakar yi ne matashi. To matashi a ce ya zo aure ya kasa auren budurwa sai bazawara. Jama'a mu sauƙaƙa, mu sauƙaƙa. Abin da an ka zo da ɗaɗɗiya ki ga ki daɗa ga ki ƙara ya ga ubanta. Farko ma mu mun lalata ɗiyanmu, wai sai saurayi ya tara ɗiyarki, sai sun soye bisa hanya ko mai kyau ko mara kyau, sannan ta zo ta ce inna mu wannan na bayan layin mu wannan an yi kaza an yi kaza. Shin ya uwar shi take, ya uban shi yake, akwai kayan arzuka da aka yi? Shi kuma ya anka ta sai a ce duk rasa zuwa gidan wanda za ka taya sai gidan Malam Garba, wallahi ta yi gidan Alhaji wani. Da aka yi dangin mata kwaɗai, dangin mata kwaɗai. In yanzu kina da ƴar ɗiyarki fara da hanci, sai ta ce sai mai mota. Ke me yasa ubanta bai Allah bai bashi mu bai yi mota ba, Allah bai bashi ba. Shi kuma da zarar ɗan gidan mai kuɗi ne sai ya lalata ɗiyan talaka, sai ya ce bai son ƴan iska sai ɗiyan gidan wani. Don haka don Allah mata, idan mun ka haɗa kanmu mun ka sauƙaƙa abubuwa, wallahi akasarin maza za su bi mu. Saboda wata mace ita ka kirfa ma mijin tsegumi, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza. Mu zawarawa ko bayan yawan da mun kai, akwai matasa na nan yau, akwai matashin da in ya san gidan da ya shiga za a bashi da sadaki kawai, wallahi in Allah da cikin shekara ga sai ya auri mace bazawara da budurwa 1000. Amma abubuwan da annan an kasa. Na haka don Allah mu sauƙaƙa ma wagga ƙungiyar. Ku diba duk cikin jihar Zamfara ba wanda ya je ce yana son mu sai wa'in bayan Allah. Su kenan suka ce za su shiga sha'aninmu. To mu dibi Allah mu sauƙaƙa. Shekaran jiya malam ya yi muna kissa Sa'id bin Musayyib. Nan almajiri ne ya fi ɗiya na an ka ɗaura aure, dare na yi aka kai mai mata, ni ke komi sauƙi. Amma yanzu su masu kuɗi saboda sun san kwaɗon mu ya yi yawa, sai ɗa ya yi shaye-shaye ya yi komi, sai a ce ɗan gidan sanata wani da a'a, sai a zo maki murna, a ce a ɗauki ɗiyarki a kai, babu tarbiyya.
Kuma yanzu ku diba yanzu zaman da muke nan, wurin harkar mutuwa, wurin harkar buki, wurin harkar wa'azi, da mu da ɗiyanmu duk kalan mu guda. Mun kama ana don Allah shi. Wallahi yanzu duk mai sanin ciwon kai, idan an kai mai mutuwa ce za a mai na zama. Saboda da an zauna mu mata tsegumi na nan karkarkar, kuma ana kawo abinci ana canyewa. Sannan ya an zo nan wajen taro ba mu ma Allah komi na nan. To don Allah, matsala uwaye na mata ko kuma ƴan uwa na mata, ni a matsayina na mace, duk inda na ji an faɗi inda mu mata, kunya na kaji, saboda kada mu guda.
Mataimakin wannan ƙungiya na jiha, Alhaji Malam Imam Musa Kura, liman na'ibin masallacin Juma'a na Kadiriya, Malam Islam Kaura, mai wannan muhalli namu, shugabanmu Alhaji Lawali Lala, ma'ajin wannan ƙungiya Al Abubakar Hisba, PRO da MC, da likitanmu na gargajiya na wannan tafiya, da likitanmu na ilimi na addini na Musulunci ɓangaren da ya shahi mata na iska ko wani abu, duk dai muna tare da sunan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shugaban human rights mai neman mata haƙƙinsu, mai neman mata haƙƙinsu, ya ga wannan al'amari da muke yi, ya hanga, ya gane cewa cutar da mata da ake yi, shi yasa ya ga ya muna neman muku yanci, shi ya ce ya kamata ya shigo cikin wannan al'amari domin yana da sha'awar shigowa domin a taimake ku a neman muku yancin ku. Shi ma ina mashi barka da zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai ina yi ma Allah maɗauki sarki godiya da ya kaddare mu ya kawo mu wannan wuri mai albarka, muka kawo wajen ɗan kishin ƙasa, mai kishin addininsa, mai son amfani da dukiya ta ya taimaki addini, mai son ta zama ya samu sakamako na aljanna. Muka zo a wannan wuri wanda ya zama na ba mu zaton mu samu iri ne, mu zo mu iska an inganta mu, an mutunta mu, an ba mu wannan wuri mazana. Allah maɗauki sarki ya saka mishi da alheri, Allah ya saka mishi da alheri. Sannan magana ta biyu, ita wannan ƙungiya mun kafa ta kamar da kuka ji shekara 23 da wuce. Mun kafa ta ne ba da manufar komi ba, domin mu tausaya muku. Mun ga halin da kuke ciki, mun yi aiki na shari'a, mun ga matsalolin da mata maza ke sa ku a gaban shari'a, mun ga halin da irin wahalar da kuke yi bisa ga neman haƙƙinku. Shi ya kawo muka ce tunda mun aje wannan aiki, muna neman rahama ta Ubangiji. Wanda ya aiki, ya yi aiki da zakwarciya, girma ya zo same shi, ya aka so yi abin da zai inganta lahira ta, kuma Allah ya hime ku lahin da ya tsakani ne da shi. Bisa ga haka muka ƙirƙiri wannan ƙungiya, muka kafa ta domin ko Allah ya sa ya bibi wannan aiki na mu, kurakuran da muka yi na rayuwa Allah shi ya yi mana, kuma ya muna sadaka da aljanna idan ya ga dama. Muna roƙon Allah ya sa shi ga dama ya samu aljanna dukkanmu. Wannan ƙungiya manufarta sauƙaƙa matsala na aure. Hakikanin gaskiya, aure da muka yi a cikin wannan ƙasa, jama'a, al'amura yahudanci ya shigo. Wanda ba shi da ƙarfi, aure ba shi wa gare shi. Ga ku da 'yan mata kun haifa yarinya, lokacin ko ta kai shekara 11 ta samu mabiɗi, amma yanzu yarinya sai ta kai shekara 30 cikin gidansu ba wanda ya zo ce salamu alaikum. Shin jama'a, haka alheri ne? Abin da ya kamata, wannan magana kuka ji malamai yi, a sauƙaƙa al'amura. Idan aka sauƙaƙa ku, Allah ya sauƙaƙa mana. Yanzu ga misali kun gani, Allah ya gwada mana da rayuwarmu a cikin wannan jiha. Idan aka samu jagoranci mai adalci, aka tausaya ma bayi, aka tausaya ma talakawa, Allah zai kawo sauƙi a cikin wannan ƙasa. Ba rawar haka nawa aka sayan tiyar dawa? 3,000 da wani abu. Da yake Allah ya ba mu jagorori masu tausayin muna, ba su sata kayanmu, suna aiki amanar da an ka ba su. Allah ya dibi aikin su ya sauƙaƙa mana, mu ma mun samu sauƙi. Yanzu abinci ya yi sauƙi. Ga dauri muna wata 2, 3, wallahi wani bai zo ce gani ina so mata ba. Amma tsakani da Allah, lokacin da muka kawo muka ga wannan sauƙi, sahi yanzu haka akalla yau sai na samu bako da mutum 10 mai buƙatar mata. Me kawo haka? Sauƙin rayuwa. To sabili da Allah, muna roƙon Allah madaukin sarki shi riƙa mana wannan sauƙi, Allah sai ya ɗore. Sannan magana ta biyu, ita wannan gwamnati ta yi mana alƙawari za ta taimake ku. A wasu a gaban ku nan, lokacin da muka yi magana da mai girma gwamna, Ya yi muna magana cewa zai auren muna da mata guda 500. Guda 500 ɗin za a auren suwa, muna so don Allah don Annabi, matar da ta samu miji na aure tsakani da Allah, kada ce ta yi mayen wannan kaya da za a basuwa shi aranta ta zo ta kwalla abin da ba gaskiya ba. To wannan ƙungiya tana tare da lauyoyi, tana tare da alƙalai, tana tare da human right, gashi kun gani. To ba za mu yarda ba. Abin da muka so a yi a komi tsakanin shi da Allah. Kuma magana ta uku, kowace mace a cikin wannan ƙungiya ta tabbatar da ta buɗe akawun. Ana ba ku abu, wallahi waɗanda aka ba abun nan bai kaiwa gare su. Gabana mai girma gwamna ya haɗi, ina baƙin ciki ɗebi abu in ci a ba jama'a, ban jin mutanen da ya kamata su amfana abin ga suna godiya. Bisa ga haka, kowace mace ta buɗe akawun, ta tabbatar da ta buɗe akawun. Kowace mace ta biɗi katin na ƙuri'a ta yi, domin shi ne za mu saka ma waɗanda suka taimake mu. Wanda bai taimake mu muna taimako ne, wanda ya taimake mu za mu taimaka. To wallahi Allah ya ba mu dama, ko wannan gwamnati ta alfahari, wallahi da kuma ta taka alfahari, wallahi in ba don ku da an gama da shi. Ku da yi tsaye Allah ya yarda, to a tsaye yake domin ya taimake ku, amma maƙiya Allah sun hana abin ya kai gare ku. Idan ya ce zai ba da abu, sai dai su amfani su kawo ɗiyansu da 'yan uwan dangi su da sarkansu, su ɗaya za su rubuta, abin nan bai zuwa gare ku. To yanzu da yarda Allah wannan ta wuce. Magana kuma miliyan 40 da an ka ba mu an ka canye, shi ya sa muka son kowace mace ta buɗe akawun, wanda duk a cikin ƙungiyar da yarda Allah maɗaukin sarki, idan Allah ya sa mai girma gwamna ya tabbatar da mun gaya masa, an canye kuɗin gada ya sake bawa an yi, an canye kuɗin iyakar ya sake bawa an yi. Idan ya ba mu duk miliyan 40 mili suke bakin gwamna, shi ba mu su mu raba muku domin ku samu jari ku yi sana'a. Ko ba ku buƙata? Ban jiya ba. To muna roƙon Allah maɗaukin sarki sa ya amfani da wannan kira da muka mishi. Sannan kuma magana ƙungiya, kowace unguwa da muka taho a nemi shugaba, za ta buɗe littafi, za ta yi muku rijista, za ta tabbatar da ya ta sa akawun namba naku. Sannan kowace ƙungiya wadda ka son ta amfani da wannan al'amari, ta je ta yi ID card, za a rubutar da ID card a shiga a yi, wanda duk in muka tashi kowace ce mun san amfaninta, mun san matsayinta a cikin wannan ƙungiya. Sabili da ba a zuwa farauta a je a samo abu sai an dawo, wani wanda bai je ko ina bai zo ya tafke ni ya ce da shi za a raba. Haka yana da adalci? Amma idan mun haga mutum ya yi rijista, ya sa kana da ID ka da komi, wallahi ba mutane nan komi, ba mu buƙatar kowa shi ba mu sisin kwabo ga hannu ne don mu baku, don mu kama ajizai ne. Allah na iya jarabta mu mu zalunci wani, Allah na iya jarabta mu da ƙin sanya adalci, amma wannan da ya ba mu za mu ba shi kundin littafin da muka rubuta naku, haƙƙin da duk ya kamata kowace mace ta samu a bata. Ko haka bai daidai ba? To bisa ga haka muna so kowace shugaba littafin da ta buɗa an ka yi, za a zo mu tattauna da su a tsare yadda za a yi al'amura a yi shi cikin sauƙi domin mu ci nasara. Kuma wallahi ga inda muka fuskanta yanzu, ko ina muna iya tunkara domin neman haƙƙin ku. Ba cewa muka yi mu cuce ku ba, ba cewa muka yi ma'ashi abu hannunku ba, ba cewa muka yi wani abu, cewa muka yi a dawo ma Allah a yi abin da Allah ka so. Kowa so ya kai ya san ga Allah za shi koma mawa. Wanda bai yi abin da Allah ka so ba yana so ya samu sakamako daga Allah. Don Allah ku sassauta ma aure. Wanda duk ta san ba ta samu miji ba, ba abin kunya ba ne. Akwai shugabanni, a yi ma shugaba magana don Allah, idan mutum ya zo ko wani iri ne ka zaɓe. Na farko dai sai mun gane mutum mutumin ƙwarai ne, yana da sana'a yi, lahiyayye ne, yana da wurin zama, mutumin kirki ne, sananne ne ga jama'a. Idan ya zo muka gano haka, mai kishin addini ne, yana ra'ayi na addini. Idan muka gano haka, arziki mace na ɗakinta. In mijin na ya miki, ki aure abinki. Ko wannan mun san yadda muka zo, kuma mun ga wanda muka komawa. Amma a tsaya da kyau don Allah don Annabi, a yi abin da ya kamata. Muna fatan Allah maɗaukin sarki ya shige mana gaba. Wannan bayan Allah muka halartu a wannan wuri, Allah wanda ya kawo kowa wurin nan lahiya, Allah kuma shi gida ne lahiya. Muna fatan Allah maɗaukin sarki dukkan mace da a cikin wannan lokaci da yarda Allah maɗaukin sarki, idan dai ta yi rijista da mu, duk abin da aka ba mu za a kasa shi bisa yawan jama'a da aka gare mu, kowa ya samu. Wallahi ba mu yarda wannan aiki da muka sa ya zama sanadiyar halaka a gare mu gobe gaban Allah.
Da mun ƙirƙiri wannan ƙungiya don mu azurta kanmu ko don mu yi wani abu, wallahi ba mu da wannan a rayuwarmu. Fatan mu wannan abu da muka ƙirƙira ya zama da sakamakon aljanna ne gare mu da mu da ku gaba ɗaya, kuma ya zama sakamako ko da mun gushe wasu su zo su dasa domin a yaka. Muna fatan Allah maɗaukin sarki shi taimake mu. Muna fatan Allah maɗaukin sarki shi maku albarka. Muna fatar biyayya da an kai kira gare ku ta aure da menene, Allah shi ba ku ikon yi. Allah ka rufa mana asiri, ka samu gama lafiya. Allah shi kan uwayenmu. Wannan gwamnati abu da ta yi niyyar yi, Allah ka ba ta ikon yi. Nan gaba za da daɗewa ba za mu kira ku mu yi tattaki, gwamnati shiga yawan mu faɗin jihar ga. Mun gaya mishi kashi 10 cikin 100 na mutanen jihar ga mata ne marasa miji. Da yara masu son aure da mata masu son aure ba su samu ba. Da yadda Allah maɗauki sarki, dukkan abin da za a yi jihar ga sai an ba mu. In ba a ba mu ba, walbani walbaka walhana ni ban ba walbani walhana ni. Da yadda Allah shi taimake mu. Assalamu alaikum.
A cika da Fatiha. Allah ya kawo kowa gidan wanga lafiya, Allah ka mai shi lafiya. Allah ka ba su duniya da lafiya. Allah ka taimake mu da sa'a. Malaman mu da suka wannan kira kira, Ubangiji Allah shi ba mu sa'a. Allah ka sa mu yi sa'a. Allah ka sa mu yi sa'a. Ya ce ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار رب العالمين.